Sunna ni yanzu ban damu ba, kowa yayi ta tafsiri, yayi ta faɗa, ni ma in faɗi nawa. Illa iyaka ka ji wancan, ka ji wancan, sai ka auna ka gani. Haja ce a kasuwa, kuma Allah ya baka basira da hankali, ya bambanta ka da ragon gidanku. Dan haka kake da kafa biyu, ragon yake da huɗu. Ya baka basira, ya baka tunani. Saboda haka dan menene zan ce da kai kar ka sauraruwa ne? Wallahi bana da aqidar kar ka sauraruwa ne. Je ka sauraruwa ne, je ka saurare ni, je ka saurari wancan. Kai dai kada ka je wani.
Wato baka san cewa lokacin da kowa zai baje kolin shi shine zaka samu damar baje aqidarka. Don ba ku fahimta ba, da wahala a samu gwamnatin da za ta yi tabannin aqida salafiyya. To a lokacin da ku salafiya za ku zo ku ce a hana kowa ko to har da ku. So da haka rashin hikima ce ku ce kowa ya fito ya yi nashi. To wannan zai ba ku damar ku yi ko to duk za ku murƙushe tsinannu, saboda dama ba su da dalili. Duk za ku murƙushe su, saboda ku za ku zo ku bajana ku, su kuma wallahi tsoro suke ji. To amma in aka ce a hana wani, an hana shi kana murna ko an hana wani kana murna, kai ma za a zo kanka. Amma ka ce kowa ya fito yayi, to a lokacin in kuka yi baya baya to shine kuka cutar da da'awarku. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Yanzu ko salafiyuna na da ƙarfi a Najeriya. Idan masu manhajin salafiyanci ba su tashi sun yi abin nan ba, in suka sake mu ƴan tsiraru da muke aka raunata mu, aka murkushe mu, aka kai mu ƙasa, wallahi za su rena kansu. Akwai masu salafiyanci da yawa, akwai masu ilimin da yawa daga cikin matasa da malamai, amma sun koma suna mujamala a wurin sarakuna, a wurin malaman gargajiya, a wurin ƙungiyoyi da sauransu. Sun ki fitowa su karantar da aƙidar. Saboda haka yanzu da an ce salafiyanci sai a ce su Albani, amma wannan da ke kusa da kai bai da bambanci da Albani 100%, amma ya munafince ka ne, ya munafinci kanshi. Abin da shi yake gani bari dai lokaci zai zo, to lokacin da za a kwantar da su Albani su kai ƙasa, to a lokacin ne zai rena kanshi, don zai yi tunanin wai a lokacin zai bayyana. A lokacin za a ce to ai waɗannan abubuwan su ne dai muka hana. To wai shi a lokacin zai ga cewa a in daga gare shi ne ai za a yadda, ai saboda su Albani ba su iya ba ne dama. Saboda haka yanzu duk wanda yake da ilimi na malaman salaf ko ya tashi ya karantar, kuma ya karantar jiharan. Idan yara ne yanzu a tuburar da su akan aƙida, a nuna musu ba wata aƙida sai ita kaɗai, duk wata aƙida shirme ce, su tubure akan haka, ba compromising. Domin nan da shekaru 50 mu samu gogaggun malaman salafiya, kuraye waɗanda ba sa tsoro. Amma in muka sake wallahi muka je ana mujamala, ku sanya wa yara ɗan arba'una hadis kuna karantar da su, kuna ɗan karantar da su wasu littattafai waɗanda wai ku ba za a gane ina ce alƙiblar ku ba, wallahi kun cuci ahli sunna. Nan gaba za a rasa malamai ƙwararru na salafiyun. Salafiyuna ba su kama da kowa ba, kuma ba sa kama da kowa a wajen aƙida da wajen manhajinsu. Don haka ƙoƙarin ka narke a cikin masu ƙungiyoyi ko ɗariƙo ko ƙarƙashin wani sarkin gargajiya, wallahi bata taso ba. Ba wanda yake da wannan aƙidar wallahi da zai iya zama tare da wani ɗan siyasa ko wani sarkin gargajiya ko makamantan haka, ba za ta yi ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.